Assalamu alaikum. Kamar yadda jiya na yi alkawari zan kawo wani hayaƙi waɗanda suke fama da matsalolin iska, musamman abin da ake cewa jinnul ashik, musamman abin da ake cewa jinnul ashik. Wannan shine irin hayaƙin da na yi muku alkawari zan kawo. Ga shi nan kuna gani, wannan duka shine, ga yanda roban shi yake. Kun ga Saifu Shifa jinnul ashik, wannan aljanin wanda yake hana mata aure. To wannan hayaƙi ne da aka haɗa shi domin magance irin waɗannan matsalolin haka a jiki. Yawwa, kamar yadda kuka ga a bayanan shi, magungunan da yake yi yana ƙone baƙin aljani, yana kore aljani da ke raba ma'aurata. Idan misali kina da aljanin wanda yana hana ki aure, ko kuma duk inda kika yi aure kina fama da matsalolin iska, ko kuma kana da mata amma kuma iska ta hana ta zaman auren gaba ɗaya, ta hana wani jin daɗin rayuwar auren ko kuma samun farin ciki da kwanciyar hankali. To abin da ake magana kenan, yana karya sihiri ko kuma kowane irin tsafi da aka yi, duka ɗaya kenan ake magana. Yana maganin ɓarewar ciki, waɗanda suna samun ciki kuma sai aka ce musu suna da iska kuma suna samun ciki amma suna yawan ɓari, to su ma za su iya amfani da shi. Yana maganin cutar da aka rasa maganinta. Misali, an yi, an yi, an yi magani, an yi magani akan matsalan ka ko kuma matsalan ki ko matsanancin ciwon kai ko firgici da dai dukkan matsalolin da an ma rasa gane kansu. Wani ya ce baya iya bacci kuma ya je asibiti an duba shi amma an kasa gane kan matsalan. Ga shi nan da turanci matsalolin da yake magunguna. Ga shi nan mutum yana iya samun shi a wajenmu, yana iya kiran namban wayan nan ko kuma ya mana magana a WhatsApp.